ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan assalamu alaikum. To, waye riƙe inda za a tashi yau? To, Malam Bashir ya ce mu koma alqada'u fi man irtadda anil islam, hukunci akan man irtadda anil islam, wanda ya fita musulunci. حدثنا يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من غير دينه فاضربوا عنقه. ومعنى قول النبي صلى الله عليه وسلم فيما نرى والله أعلم: من غير دينه فاضربوا عنقه، أنه من خرج من الإسلام إلى غيره مثل الزنادقة وأشباههم، فإن أولئك إذا ظهر عليهم قتلوا ولم يستتابوا، لأنه لا تعرف توبتهم، وأنهم كانوا يسرون الكفر ويعلنون الإسلام، فلا أرى أن يستتاب هؤلاء ولا يقبل منهم قولهم. وأما من خرج من الإسلام إلى غيره وأظهر ذلك فإنه يستتاب، فإن تاب وإلا قتل. وذلك لو أن قوما كانوا على ذلك رأيت أن يدعوا إلى الإسلام ويستتابوا، فإن تابوا قبل ذلك منهم، وإن لم يتوبوا قتلوا ولم يعن بذلك فيما نرى والله أعلم من خرج من اليهودية إلى النصرانية ولا من النصرانية إلى اليهودية، ولا من يغير دينه من أهل الأديان كلها إلا الإسلام، فمن خرج من الإسلام إلى غيره وأظهر ذلك فذلك الذي عني به والله أعلم. القضاء hukunci fi man irtadda, akan wanda ya fita anil islam, gabarin musulunci. Wannan abun ya kasu kaso uku. Fita daga musulunci ya kasu kaso uku. Kasan farko, mutumin da kai tsaye ya ce shi dai ya fita daga musulunci ko ya koma wani addini, daɗa billafsi ne ko bilfi'ili, kamar Ibn Jahashin da ya fita daga musulunci a Madina ya koma nasarananci. Na biyu, akwai fita, akwai ridda na wasu kalmomi waɗanda idan mutum ya yi wa musulunci su, ma'ana ya yi wa Allah ko ya yi wa annabi ko ya yi wa Alƙur'ani da ganganci ko saboda ransa ya ɓace ko kuma ko kuma ko kuma, waɗannan ana cewa da su ridda. Akwai kaso na uku, mutum ne zai yi abu, amma abin yana fitar da mutum musulunci, amma shi fa bai sani ba. Saboda haka da yayi aka gaya musu ya ce subhanallah, ai ba manufata kenan ba. To wannan su ne waɗanda ake kai kawo akan yi masu hukunci. Idan ka ji an ce za a karɓi tubar wanda ya ridda, to irin wannan ne. Idan ka ji an ce ba za a karɓi tubar wanda ya ridda ba, to irin wancan na farko ne ko na biyu, wanda suna sane don wata manufa tasu suka fita daga musuluncin. To hukuncin wanda ya ridda kisa ne, tare da musulunci baya son kisan kai. A to ya ko musulunci zai so kisan kai?
Mutumin da yake neman jama'a ya rinka kashe jama'a? Eh, ai kamar mutumin da yake neman kuɗi ne kuma a ce rinka kashe kuɗi ba gaira ba saboda ta yiwu. Ba Abubakar, Abubakar Sale da ya shiga. Ai kaga mutumin da yake neman kuɗi to ba zai rinka kashe su ba sai akan larura. Amma wanda yake ba neman su yake ba, zowa suke ko samun su yayi ko ganin su yayi, to in kana jin bushasha ta fitar hankali, kisa na kiyashi, to a nan ake yi wa kuɗi. Musulunci an aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ga dukkan mutanen duniya. Kaga ai abin yana da faɗi, kuma Allah yana sani shi kaɗai ya soma aikowa. Ana taruwa, ana taruwa, ana taruwa, ana taruwa, ana taruwa, har abu ya wuce ƙasashen Larabawa, har yau gashi yana neman ya cika duniya. To kaga daga nan musulunci yana da manufa ta me? Ta tara jama'a, ta a samu jama'a. Saboda mutumin da shi in aka yi masa abu kisa ne, to wannan ba zai iya tafiya da jama'a ba. Kamar misalin ne, kullum nukan yi wata magana, amma ban taba jin su Malam Abubakar sun ce ba daidai ba ne. Ni a fahimta ta, aure yana da makasidu guda uku, ma'ana yana da manufa guda uku. Na farko, gusauwa mutum da sha'awa ta mutuntaka. Na biyu, samar da zuri'a. Na uku, koyar da jagoranci. Saboda haka ni fahimta ta, mutumin da ya kasa jagorantar matarsa, to da wahala iya cin nasara akan wani jagoranci. Wannan ni fahimta ta ce, ban san ko ta yi daidai ba ko kuwa. Eh? Yawwa. To saboda haka kaga tunda musulunci manufarsa ya ta taro mutane, ta taro ba kyama, ya aje ka'ida, duk wanda ya faɗa ya zama shi. To idan har yana da manufar kawai a kashe, a kashe, a kashe, to ba zai iya tara mutanen ba. Saboda kisa ƙare, ma'ana ƙare mutum ne. To ka ƙarar da wannan, to za a daina maka laifi ne? Eh, waye wani shugaba aka daina yi wa laifi? Wani shugaba ne ba za a yi masa laifi ba? Akwai shi? Su dai mabiya ba za su daina yin laifi ba. To saboda haka shi shugaba mai nasa afuwa, rangwame, afuwa, rangwame, daidaitawa, saitawa, ba da shawara, yin fada, waye waye waye, aikinsa kenan. Saboda haka za ga duk annabin da Allah zai aiko, kafin ya bashi annabtaka sai an sa ya rinka kiwon awaki, sai an sa ya rinka kiwon dabbobi. Ina ruwan dabba da natsuwa? Wannan tainan ka kwabo, wannan tainan ka kwabo. Allah Allah take wata kaga cewa ta tsaya ko za ka yi bole ko wani abu, ta shiga gonan mutane. To da haka ne ka taro nan, ka taro nan, har a yi ne a haka a dawo da su gida. Goban aka dawo irin wannan ce. To idan annabi ya jure, an ga ya iya kiwo, sai ya ce to wannan ku bashi annabtaka. Amma idan aka ga an je kiwo ya make wata, gobe ya make wata, sai a ce kai, wannan kuraba shi da kiwo ba zai iya ba. Shehu Ibrahim ya faɗi wata magana. Maganan nan ba malamai duka suka faɗe ta ba. Li'annan nabiyyal Hashimi dahara ma gaza. Wannan magana ba fa dukkan malamai ne suka faɗe ta ba, haƙiƙa ce ta ilimi na sirar annabi. Bala sadda udwanan wa sadda dalala.
Tare da cewa an yi yaƙin Badar, an yi Uhudu, an yi waye, an yi waye, an yi, amma Shehu Ibrahim ya ce a'a, magaza, annabi bai yaƙi ba. Menene ma'anar yaƙi? Saboda kafi ƙarfin mutum, kawai ka doshe shi, malam, ka sallama, ka shiga cikin daular mu, ko kuma yanzu nan ka zama labarin kana. Kawai yanzu nan mu murtsike ka, a to na sallama. Wannan shine yaƙi. Ko kuma a gauza, a yi jina-jina, a kashe na kashewa, na gudu su gudu. Wannan shine yaƙi. Annabi bai wannan ba. Ka ɗauko dukkan yaƙe-yaƙen nan da aka yi, ka ji tarihin su, wanne ne annabi ya niƙi gari ya je? Wanne ne? Babu shi. Dukkan shi annabi ake zowa. To dan dai kai ne salin alin, sai a zo a kawo mahari kuma ka zuba ido. Ka gani? Ka gani? Saboda haka ga annabi, yadda Shehu Ibrahim ya faɗa gaskiya ne, annabi bai yaƙi kowa ba. Kuma annabi a matsayinsa na kumanda, a cikin waɗannan shekaru da ya yi na kumandancinsa, mutum ɗaya ne ya kashe. Ka gaya man wanda zai soma training yaƙi tun daga kurtu har ya kai janar, a ce mutum ɗaya ne ya kashe. Ba ma zuwa ritaya ba, a daga zamansa kurtu zuwa janar, a ce mutum ɗaya ya kashe. Anya ko soja ne? To maza Allah mutum ɗaya ne ya kashe. Duk wannan abin da aka yi, ka gani? Kaga ashe annabi shi ya zo da zaman lafiya a duniya. Idan akwai wanda za a ce shine rajulus salam a duniya, to annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda rashin adalci ne, duniya yau ta ƙi yadda a ware rana ta girmama annabi Muhammadu. Amma dai a yi ta tafiya, gaskiya za ta halinta, za ta halinta, sai an ware rana ta annabi Muhammadu in dai muna raye a duniyan nan, tun da muhimmancinsa ƙara fitowa yake, kuma inda ba a zato musulunci yanzu shiga yake. Yanzu Amerika, idan ka je ka ga irin yadda musulunci yake shiga, in ka je Faransa, in ka je Ingila, ƙasashen nan na Turai, in ka ga yadda musuluncin, sai a sai gida a mai da shi masallaci, a sai otal a mai da ita masallaci, a sai coci a mai da ita masallaci. Haka fa abin da ake kenan. Akwai wani mutum da muka je da shi, ya ce wace ƙasa ce ya gaya mana can cikin kuryar Amerika, da na ce da shi ba sa son su rinka zuwa Najeriya, sai ce wallahi mun je wani gari, ba Namsa ko Namsa, wani gari dai ne can cikin ƙasar Amerika. Ya ce garin mutum miliyan ko 50 ne, amma a wajen da suka je, inda ya je, daga limamin sai matarsa sai shi suka yi sallar asham da azumi har azumi ya ƙare. Ya ce to akwai irin wa'annan, ina muka ga zama, ina muka Najeriya, me za mu yi Najeriya, garin masallata an fi ma iya sallah. Na ce to mun haƙura. To saboda haka musulunci ridda, abin da ya sa musulunci ya ce wanda ya ridda a kashe shi. A tsari na musulunci, musulunci ya tanadi abin da duk ɗan adam yake so, kamar fate ne. Ai kaga fate inda ya san me yake, sai ya dubi mai yan ƙasa suke so, sai ya sa gwargwadon ƙwarewarsa, gwargwadon gogewarsa. Saboda haka in aka zo wajen talla, da me za a yi talla? Da abin da fate yake da shi shirya wa ƙasa. Haka ne? To haka da musulunci ya ce kada a yi rigima, a yi tallan musulunci dai. Wani ma ya zo ya talla addininsa, wani ma ya zo ya talla addininsa. To tunda musulunci ya yi tallar addininsa, ya san me ya tanada, ina cewa a tsananta wa mutum? Saboda haka musulunci ya ce la ikraha fi dini.
To mutumin da ya zama da gaske yake addinin yake so na gaskiya, ya ga musulunci ya dace da addinin gaskiya, ya karɓa da san ransa ba tilasta masa aka yi ba, to don me zai fita? Tambayar da za a yi kenan, don me zai fita? To idan ko ya fita ya kamata a kashe shi, saboda me? Ya zama mugun iri. Dan can ma inda ya shiga ɗin ta yi ya fita. To da ya zama annoba nan da can, gara a kashe shi. Mu musulmi mu zauna lafiya, su ma can su zauna lafiya. Saboda haka wanda yake kafiri ne kinni ya ci gaba da kafircinsa yadda kafirci ya shirya, musulmi ma ya ci gaba da musuluncinsa yadda musulunci ya shirya. To wanda ita ce hikimar musulunci wajen kashe wanda ya yi ridda. Eh, na'am, za ku rana dawo wajen ka, dawo wajen zaman ka, dawo wajen zaman ka, taso. Kai waye zauna wani malam? Waye zauna wajen zaman malam? Yauwa, to yau nan nake jin muryar ka. Na'am. Eh. Ibn Khalaf ne ai. Ibn Khalaf ne shi kadai ne ya tasawa annabi, annabi ya kashe shi. Eh, shi ma ba annabi zuwa ya ce ya kashe shi, a'a, tasawa annabi yayi, annabi ya kashe shi. Kuma ba ma wai sukan sai ba, a'a, jifan sai yayi, makamin ya sami sai ya kashe sai mutu. To akwai sauran bayanai, in Allah da zan rinka dan sakin su idan aka zo wajen, zan dan yi ishara a wajen su. Yawa, ko akwai tambaya da Malam Bashir? Babu. حدثنا يحيى، يحيى زنت دم عن مالك يا كربو daga Imam al-Mazhabi, an Zaid ibn Aslama ya karbo daga Zaid dan Aslama, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce maza Allah tsira da abinci tabbata gare shi, kala ya ce man gayyara dinahu, wanda ya canja addinin sa, fadribuhu, kawai ku kashe shi. To saboda kaga ɗayan ukun can wane ne wane ne na yi bayani. Yawwa. Wa ma'ana qaulin nabi sallallahu alaihi wasallama, ma'anar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce fi ma Nura, inji Imam al-Mazhabi, a tamu fahimta, ta yi akwai fahimtar wani. Yawwa, wallahu alamu, sanin daidai sai Allah. Man gayyara dinahu, wanda ya canja addininsa, fadribu unqahu, da ya ce wanda ya canja addininsa ku sare shi, annahu man kharaja min al-islam, wanda ya fita daga musulunci, ila ghairihi, zuwa wani musulunci, misalin zanadiqa, kamar zindiƙai. Zindiki shine wanda zai ɓoye kafirci ya bayyana musulunci, wannan shine zindiki. To wannan za ka iya cewa kamar wani sabon suna ne da aka yi wa munafukai. Saura da mi da yake shi kuma wani suna ne mai riga ba wuya, sai a yi ta jajjefa wa mutane shi. Akwai muna Kaulaha, to lokacin kasan Bala Abubakar ana rigimar yan kabalu a wajejen 1960. To akwai rigima ta Waziri Junaidu na Sokoto. Ai shine babban mutum sarki ko sarkin musulmi. To in aka kawo 'yan kabalu sai ce waziri faɗa musu nassin da ya ce a ɗaure su, faɗa musu nassi waziri, kai ka san shi. Sai waziri ya ja wa man qala fi dunya yarahu bi ainihi fa zalika zindiqun daga wata marrada. Shine nassin. Wai wa man qala fi dunya, wanda ya ce a nan duniya yarahu, yana ganin Allah, bi ainihi, da idansa, fa zalika zindiqun, wannan zindiki ne, daga yayi shishigi, wata marrada, ya taurare. To kaga a nan kamar yadda na faɗa, riga ce ba wuya, kalima ce daga munafunci, asalinta nifaƙ ne, amma kuma da yake shi harshe yana haihuwa, tafiyar zamani tana samar da kalima a cikin harshe.
To in aka ce munafiki yana da tasa sifa, to zindiki munafunci shi yake haihuwarsa. To a nan da yake riga ce ba wuya, to wanda duk ake so sai a jefa wa ita. Su almajirai sufaye ba cewa suke suna ganin Allah da idansu ba, a'a, ba arifin da zai ce yana ganin Allah da idansa, ba zai yi ba. Yo ai in ka ce ma wai ba ma ka ce wai kai ka ga Allah ba, to ai ka ce akwai kama akwai Allah, su a wajensu kamar wato rashin kunya ce. Ga ka kuma a ce ga Allah. To wanda ya zama haka, ina zancen wani ido a gabansa? Aka ga ba zancen ido, babu zancen ido. Saboda haka su sufaye suke cewa idza qulta ma aznabtu qalat mujibatan wujuduka zanbun la yuqasu bihi zanbu. Idan ka ce a aini wankakke ne da sabulu, ba na saba wa Allah, kacaniya ta duniya ni ba na ciki, kullum masallaci daga istighfari sai salati ga ni, ba na saban Allah. Sai ranka ta ce to ai kai zunubin ma da kake ɗauke da shi ba ma wanda yake ɗauke da zunubi mai girma irinsa. Wujuduka a ce wai kai ga ka kerere kuma ga Allah, ku biyu kenan, ga ka ga Allah, kai ma zaman kan kake, ga ka kai ne wane kuma ga Allah shine Allah. To ina zunubin da ya kai wannan? Da ai kaga mutumin da yake da irin wannan tunanin, ka ce ya ce ya ga Allah da idansa, to ba kai masa kyakkyawar fahimta ba ce. Kawai dai ka ari bakinsa ka ci masa tafarnuwa. Shi ido ba zai iya ganin Allah ba. Abin da ya sa, saboda duk gabar da ka sani a tare da ɗan adam sunanta mataimakiya. Shi kuma idan abu taimako ne, yana da iya abin da zai iya yi. Me yasa faƙihai suke cewa buridi? Ai ka faƙihai suna cewa buridi, kuma na bakar buridi sanyi kaza. To ai abin da yasa, saboda kafa ba za ta iya tafiya ta wuce wannan ba. Idan ta wuce wannan an takura mata, shine buridi. To kaga hannu shi ma akwai abin da zai iya ɗaukowa, akwai abin da zai iya kamowa, kunne akwai abin da zai iya ji, harshe akwai abin da zai iya faɗa. Yanzu akwai kalmar da in aka faɗe ta ta wani harshen, kai harshen ka ba zai iya faɗa ba saboda bai iya ba. Ido akwai abin da zai iya gani, akwai abin da ba zai iya gani ba. Yanzu in aka yi garu, abin da ke bayan garu ido zai iya gani? Idan abu yana nesa kamar kilomita 2 ko 3, ido zai iya gani? To idan abu yana kusa, ido zai iya gani? A ƙarabu shahidin, ɗauki yatsanka ka ɗora kan girarka, za ta ga abin da kenan ya yi nisa. Amma idan ka yi shi kusa haka za ka ce eh, zane-zane ne ga sunan. Amma in ka kara, to kaga in abu ya yi kusa da ido, ido ba za ta iya ganin sa ba. To saboda kaga tun da shi Allah ya fi kowane abu da ke kusa da kai kusa da kai, to ya idan ka za ta iya ta gan shi? To ka gani, to saboda kaga ashe su an ba a fahimce su ba ne, aka ari bakin su ake faɗar magana da yawunsu. Eh, shi sai dai almi ya ce cewa ya ra'aitu rabbi, sai ce bi aini kalbi, na ga Allah amma da idona na zuciya. Idan zuciya yanzu idan ka san China, ka san Senegal, cikin rabin saƙon sai ka je China, ka je Senegal cikin rabin saƙon. To idan zuciya ai kaga wannan wani abu ne daban. Eh, mai ita kawai shi ya san me take ciki. To abin da ya ce kina, amma bai ce ba da idon wannan ba. Ra'aitu rabbi bi aini qalbi fa qultu la shakka anta anta. Yani ko wa fi fana'i fana fana'i wa fi fana'i wajadtu anta laysa lil aini fika ainun fa ya'lamu al ainu aina anta. To ka gani tunda haka yake, kaga to ina za a ce Gashi kaza kaza. Eh? An shiga wani yare. To kaga magana kenan. Na'am. Gairi fadribu unqahu wa ma'ana qahu az-zanadiqa wa ashbahihim, da waɗanda suka yi kama da su. Zakir, ɗan rage abin, ina ɗan gidan Zakiru, ɗan rage shi da Allah. Fa inna ulaika, wancananka, idza zuhira alaihim, idan aka iya kama su, idza zuhira alaihim, in aka iya kama su. Amma idan ya zama to ba za a iya kama su ba, shikenan. Shi Allah dama ai sabon mai sabo ba ya cutar da shi. Yawwa, Makka ta taba zama gunki 360, kullum akwai gunkin da za a bautawa. Ya cutar da Allah? Ka gani, da bayanin gaskiya ma ya zo na cewa ga Allahn gaskiyan, ba kataniya aka yi ta yi da su ba, sai da suka ga uwar bari tukuna. Na'am. Idza zuhira alaihim qutilu wa lam yustatabu, ba za a nemi su tuba ba. Kaga wa'ancan kenan. Li'annahu la tu'rafu tawbatuhum, domin tun da ake alamul Islam ba a taɓa samun wani nassin da ya ce mutumin da ya yi ridda a ƙyale shi ba, in dai yana daga cikin simfi na ɗaya ko simfi na biyu. In ka ji an ce an yi, me yasa ba a nemi tubarsa ba, to yana cikin simfi na uku. Na'am. Wa annahum kanu yusirruna al-kufra, su dama can suna ɓoye kafirci ne, wa yu'linuna al-islama, suna bayyana musulunci. Fala ara an yustataba haula'i, ni inji Imamul Mazhabi ba na ganin wa'annan za a ce su tuba. Wala yuqbalu minhum qawluhum, ba a karɓar maganar su. Wa amma man kharaja min al-islami, amma wanda ya fita daga musulunci, ila gairihi, zuwa waninsa, wa azhara zalika, ya bayyana wannan, fa innahu yustatabu, za a nemi tubarsa. A nan abin da ake nufi, magana ta uku ce, shi yana neman gaskiya ne, ba yi da masaniya, ya shiga wannan, sai aka yi masa roman baka, aka ce da shi ai ga yadda abin yake. Musulmi, kana ganin musulmi waɗanda ba sa cin yankan Allah amma su ci yankan su, waɗannan mutane ne? Kamfan da aka yi masa kenan. Allah ya yanka ba za su ci ba, amma su wai za su ci yankansu. Sai ce kako haka ne. Sai je shiga mishau, sai aka tambaye shi, kai wani, dan me ka fita? Ya ce to ai ni ga ma aka ce wa'annan su ne na Allah. Kaga shi Allah ne a gabansa, amma bai samu tamakkuni ba, bai samu tamakkuni ba. An gaya masa wani bayani mara kyau, ya ruɗu da shi. To kaga yana cikin simfi na ɗaya ko na biyu? Yakwa, yana cikin wancan na uku. Yakwa, to shine yakwa. Fala'ar an fa innahu yustatabu, fa in taba, to in ya tu a wani ai addinin gaskiya shine musulunci, kaji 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 hujja. Fa in taba, in ya tuba, to shikenan. Wa illa, in bai tuba ba, qutila, sai a kashe shi. Wa zalika, ya ce walau anna qauman, da mutane kanu za su tsanci ala zalika, a bisa wannan, ra'aitu an yud'u ila al-islam, ina ganin a kira su zuwa ga musulunci. Mutane da sun shiga musulunci, wata rana kawai wani ba Yahude ko wani ba Nasare sai ya ziyarce su kawai, sai bayan tafiya sai suka koma mishau. Sai aka samu labari, a'a, ba zuwa za a far masu da yaƙi da kisa ba, sai a zo a tantauna, kai suwa da suwa da yaya muka ji wannan abu? Ce eh, to ai wallahi ga wanda wai zo mana, gashi gashi gashi, yayi mana bayani, ya ce ai Annabi Isa nan ai shine kaza, shine kaza, saboda haka Maryam ɗin nan ita ce kaza, wanda duk bai bi ba to ba zai samu ceto ba a lahira, waye waye. Sai a ce to ba haka ba ne, kunji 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 yadda abin nan yake. Mu fa lamarin nan ba fa da wasa muke ba, kun fa shiga addinin mu, to muna gargaɗa ku, waccan magana da aka gaya muku ƙarya ce, ga ta gaskiya, ya kamata ku fahimta. A to in haka ne, to ai shikenan, to mun karɓa, mun dawo, mun dawo. Kaga suna cikin sinfi na nawa? Na uku. Yawwa.
Fa in tabu, in suka tuba, wa illa, in suka ci a su dai gaskiya sun da abin zaɓi ne, su sun zaɓi wannan na daga baya. Wa zalika law anna qauman, da mutane kanu za su kasance ala zalika a bisa wannan, ra'aitu, ni ina ganin, inji imami, an yud'u ila al-islam, ay a ja hankalin zuwa ga musulunci, wa yustatabu, a nemi su tuba. Fa in tabu, in sun tuba, qubila zalika, sai a karɓa min da gare su. Wa in lam yatubu, in ba su nemi tuba ba, qutilu, sai a kashe su. Walam yu'na bi zalika fi ma Nura, ba annabi yana nufi ba ne fi ma Nura, bisa ga fahimtar mu, wallahu alam, Allah shine fi sani da daidai. Man kharaja, wanda ya fita, min al-yahudiyyah, daga yahudiyanci, ila nasraniyyah, zuwa ba nasrananci. Mutum ne ba yahude, sai ya zo ya kawo ƙara. Lafiya? A'a, wane muke ƙara, ya fita daga yahudancinmu ya koma nasarananci. To wannan ba za a ce tuba ba, sai a ce kawai ya zaɓa addinin da ya ga yana so shi zai yi, ba za a ce a hukunta shi ba. Wala minan nasraniyati ila yahudiyyati, ko kuma daga nasrananci zuwa yahudanci. Me ma yake ci? Abinda aka ce kawai zaɓa abinda yake so ya, babu zancen kisa. Yo addini ne, innan dina inda Allahil islam. Ai yahudanci a wajen Allah sunansa ɗan jabu. Eh, ɗan jabu sunansa. Ka san ko wanda yake da kuɗi ɗan jabu, to ba ma magana a ce a yi ciniki da kuɗin ba, wanda suke hannunsa ya kamata a kama shi. Yawwa, eh, amma saboda abin da yasa ba za a kama ba yahude ba ko ba nasare, saboda shi musulunci yana baiwa zaman lafiya muhimmanci. Yawwa, duk hanyar da za a yi hargitsi musulunci baya cikinta, amma kare mutunci da musulunci ya yarda da shi. Amma hanya hargitsi da barazana, musulunci ya ce a ba ta halatta. Alfitnatu ashaddu min alqatl, alfitnatu ashaddu min alqatl. Wajen mai hankali mutuwa ta fi wato barazana ta tashin hankali. Magana ta fito? Ya yi kyau Alhaji ne, haka nake so. Alfitinatu ashaddu min alqatl. Mun gode wa Allah, halin da muka shiga ya tafi, Allah ya ƙara tafiye mana da shi. To irin wannan halin ne alfitinatu ashaddu min alqatl. In ka fito gosulo, Allah Allah kake ka fita lafiya. A kasuwa, Allah Allah kake fita lafiya. A gidanka baka da aminci, a masallaci baka da aminci, wajen ɗaurin aure baka da aminci, wajen suna baka da, in ka zo jam'in sallah baka da aminci. To wace fitina ta wuce wannan? Me za ka iya barkatawa a wannan? Eh, babu, babu. Duniya bata ci gaba ba sai da aka samu zaman lafiya. Yawwa, ka ɗauko tarihin duniya tun kafin yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, mai duniya ta yi? Tsakanin yaƙin duniya na ɗaya da na biyu babu tsawo tsakaninsu, babu tsawo, babu tsawo. Shekaru ne 'yan kaɗan da aka gama yaƙin duniya da aka zo aka tusa na biyu. To daga na biyun ne zuwa yanzu aka samu mudda mai tsawo. A wannan tsakanin ne duniya ta ci gaba na ban mamaki. Aka samu waye, aka samu waye, aka samu waye, kai saboda ma samun natsuwa har kan wata aka je. In ba natsuwa yanzu kai wannan salula ta fito, wannan intanet din za ta fito, to amma zai tsaya ya duba ina ake da natsuwa duba wani intanet. To saboda haka alfitnatu ashaddu min alqatl. Yawwa, ina fata ya fito. Malam Abubakar, ya fito? To ko da Alhaji Allah ji kansa, ko a waje yake? Alhaji ga Alhaji mai talata. Na'am, musulunci yana son zaman lafiya. Wato da a ce a kashe musulmi ɗaya gara a rusa Kaba.
Ka duba da darajar Ka'aba. To da a kashe musulmi ɗaya gara a ruguza Ka'aba. To Ka'aba ita kaɗai za ta yi wa Allah sallah ne? To mai sallar da aka kashe, ko ba a san mutum nawa zai haifa ba, ba a san mutum nawa zai jawo su zo Makkan ba. Ga abin a fili yake. Ai musulunci bai san fitina. Yadda Allah ta ƙara tabbata ga Shehu Ibrahim, ba za ka taɓa ganin fushinsa ba sai an ce wane da wane ne suka yi faɗa, to ranar za ka ga fushin Shehu. Kowa ne ya zuba wa wane da jini, to nan ne za ka ga fushin Shehu. Amma duk abin da za a yi, Allah ba za ka ga fushinsa ba. Da in ba zaman lafiya, ɗan adam ba abin da zai iya yi, ba abin da zai iya yi. Na'am. Amin, amin. Wala man yughayyiru dinahu min ahli al-adyani. Haka nan masu sauran addinai, mutum ne yana cikin bori sai ce shi dai ya fita daga ɓangaren bori ya koma ɓangaren Tsumburbura.